Ghana Hausa Television, wurin nuna fim da al'adun gargajiya.
Duniya, komai za ka yi, ka yi sa da kyau domin gobe. Duniya, komai za ka yi, ka yi sa da kyau domin gobe. Duniya, komai za ka yi, ka yi sa da kyau domin gobe. Duniya, komai za ka yi, ka yi sa da kyau domin gobe.
Kina ji ina kan ƙyale ni? Eh? Wata kin samu dama kina sa hannuwanki a cikin iya idanun ƴata. Ke, ke, dube ta da kyau, ke, ya irin ki ne wannan? Eh? Ba da ke nike ba. Ba da ke nike ba. Yar asara mara hasali kamar ki. Ki nemi wuri ki zauna. Kyale ta. Ke, tashi ki duba cikin firijin, ki fito min da pure water guda biyu.
Hajiya, ai ba aiki tana yi, tana cin abinci.
Tana cin me?
Abinci.
Wannan yaron ta shiga uku hannuna yau.
Haba Zinaru, ya yake wurin bashi ba ki sake mini haka?
Ai ni batun kuɗi da aiki na bani wasa da shi. Ina jin shine rayuwata. Na fi daraja kuɗin da mijina.
Haba, ki haƙuri mana. Zinaru, haba ki haƙuri.
Zinaru, Zinaru, to ya ke mace za ki fita gida da sassafe babu sallama? Sai ka ce su su su. Ai na manta mace ce. Sai ka ce su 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 wa. Eh? To wallahi wallahi, kin ga ma da ina kunyan ki ba, da na ce miki ke shashasha ce. Ko in ce miki ma shashasha ce.
Kai Zarge, kana cikin hankalinka kuwa? Ba ka san inda ya kamata ka yi mutum
To wallahi ni ban ga mace da za ki. Hajiya, ai sai ke za ki sa in haɗe magana na cikin zuciya na. Bukatar mu ta biya. Ki sauri.
A'a Zarge, ban da duka anya fa.
Ke, an ce miki ina yawo ina duka mutane anya ne? Allah, zadin bakin ki. Tare a kankanuwa ke banda duka a hanya. Ni mata ki ne?
Wato kai Zarge, don kana gaya wa babata gaskiya, kai da ka gan kuɗin shine ka kama bakinka.
Ke, Madiya, wato ke kin rasa, she kin gaji uwaki. Eh? Da ke da kuɗin da uwarki ta ban, ba baki komai kawai gare ni ba. Wuce mu tafi.
Haka kawai, don na faɗi gaskiya sai ka zage ni.
Asha. Madiya, ai dazu da ke da uwarki kawai na zaga ko? To yanzu ki sa kunne ki ji. Da ubanki nawa ba? Da uwarki Zinaru, da ke kanki, da kuɗin da suka ban, sun ci kundukuru uwar ubanku. Wuce mu tafi.
To wallahi Zarge, kana kai ni gida ina faɗi ma Alhaji.
Ki ga ma Makka, ba sai na kai ki gida ba sannan ki ga ma Alhaji ba? Eh? Mun gan ko na kai ki. Wuce mu tafi. Da zadin baki.
Na gode. To za ki ba Dauda. Dauda, ka same ni a office, ka ji? Yawwa, na gode.
Hello.
Hello, Samira.
Alhaji.
Eh, Alhaji.
Ya aiki?
Ya yi. Ya yi.
Hajiya, bari shiga da ke ciki.
Na ce kai dai ka tafi, na iya.
To, Hajiya.
Amma gaskiya Samira, kin yi wani abu gaskiya ya bata min rai.
Me na yi da ya bata maka rai?
Gafara. Salamu alaikum. Ba kowa gidan ne?
To ya za a ce yadda tsakanin mu yake za ki ɓoye min magana? Kuma ban son ki ce babu magana, don na san akwai magana.
Gaskiya ne Alhaji, akwai magana.
Ke, da nike sallama ba ki da kunni ne ko kunni ki ya like?
Hello, Samira?
Ni ban gane miki ba fa. Na ce ban gane miki ba.
Samira?
Shin wannan halitta Allah ya miki? Ba ki taɓa kwanciya kin kai tunanin haihuwa ba fa. Kuma masu haihuwan kin hana su shiga. Eh? Masu haihuwan kin hana su shiga. To da ke da shi in ba ku buƙatar magada, ni na buƙatar jikoki tun da ba na kai kai yake mini. Yaya da fitina?
Samira! Don Allah direba ka juya kawai mu je.
Amarya za a kawo ta a nan gidan. So nawa ina zuwa gidan nan baki taɓa gaya ma mijinki ba. To rana ta kai yanzu babu sauran rina a kaba.
Don Allah yi sauri.
Amaryan za a kawo ta a nan gidan, ko ki faɗa ko ki ki. Kuma na ga da sauka na kin tuttulo ido kina kallo na, wato na tsaya da kafana. In mijinki ya zo ki gaya mai, kin ga na yi tafiya da kafana na biyo ki. Ko da kin gaya mai bai yadda. Tunda likita ya riga ya gaya mai kafafuwan sun mutu. Ko da kin gaya mai ba zai yadda ba.
Tuniyar banza, she dai ki ci, ki kwanta. An samu kuɗin ɗan matan wofi ana facaka. Mutuniyar kawai. Kai, mun ji su! Mun ji su! Zo ka fita da ni. Zo mu tafi, zo mu tafi.
Alawa kin ji mu.
Mu tafi, ba dai ruwanka da na jima da ban jima ba, ba magana ka ba ne, kai dai ka fita da ni.
Duniya komai za ka yi,
A yi sauri man.
Ka yi sa da kyau domin gobe.
Samira? Shin wai lafiya muna magana haka kawai sai ki adana min waya?
Alhaji, ba komai ba. Alhaji, dama ina neman ka da wani shawara.
Wai me yake faruwa?
Alhaji, don Allah kai da kanka ka duba. Bayan aurenmu, mun wahala ƙwarai wajen neman arziki. Sai Allah ya sa muka dace. Yanzu mun yi aure shekara 5 kenan. Ga arzikin amma ba mu haihu ba. To yanzu Alhaji, in rai yi halinsa, wa zai gaji wannan arziki namu?
Wai shin Samira, so nawa kike so in gaya miki haihuwa baiwa ce ta Allah? Ko dai mahaifiyata ta shigo gidan nan ne?
A Alhaji, bata zo nan ba.
To yanzu me kike so in yi?
Abin da nake so shine ka yi aure ko Allah ya sa mu samu magaji. Amma kan ka yi auren, na so nike ka tafi wurin mahaifiyanka ka ce ita da kanta ta nebar ma matan da za.
Bismillah. Umma, mai hajiya ta miki? Na ce mai hajiya ta miki ne? Mun wahala wajen neman arziki tare da ita, mun kuma samu. Haihuwa ne Allah bai bata ba. Sai yau umma da muke cikin daɗi, zaki ce zaki bani mata don kina son jika. Shin kin manta da haihuwa da arzikin dun baiwa ce ta Allah?
Habba Alhaji, habba Alhaji, aure gudan da na zo kullum sababi ta fitine ni. Wanda ikon shaƙatawa da na yi abin yabo a ta yaba ni. Na yi dan kuskure sai dai zagi na. In dai baki yabe ba, ai ba ki zagi na. Basarakuwa na, kin zama mini kishiya. Ni dai ban yawa. Zan bar miki ɗanki ki aura.
Hajiya, ai ba a magana haka. Ke dai sai ce Allah ya kara miki haƙuri. Kin san na yarda da ke, so nike ke ma ki yarda da ni. Ki kwantar da hankalinki kamar summa a ruwa. Ki gane cewa da ni da ke sai mutuwa, kuma ni ba zan ci amanan da yake tsakaninmu ba. Yanzu zan je in samu mahaifiyata. Idan na dawo zan san matakin da zan ɗauka.
Hajiya, ki daina kuka, sai na dawo.
To.
Maza ki wanke kwanukan nan, abin da sa yi kenan. Ai ke ci abinci bai ganki ba, sai kin gama wannan aikin duka.
Ma, wai da zan shiga banɗaki nake wa Laila ta goge min rigan da na wanka yanzu zan sa, shine take.
Haba Saude, a wannan ba gogewa ai.
Ni dai sai an goge sannan sa.
To shikenan kar. Ke, wai ki mata guga sai ka ki ko? Karbi, je ki mata guga. In ka kare, ki dawo ki zo ki gama wanke wanke. Kin ji? Maza ki wuce.
Ji wai kana faɗin batun Saude da suka ce ta baci maka rai ko?
Oh, Saude haka ne. Na ce maka, na je gidan nan, yariyar nan da aka ba su riko, Laila. Irin yanayin da suke yi da yariyar nan gaskiya ni ban ji daɗi ba. Isa ni gidan ma ina gan ba zan kara taka gidan ba. Ko kai me kace?
Kaga, abin da nake so da ka fita sha'aninta kawai. Ai dama Saude ba yarinyar kirki ba ne. Ka fita sha'aninta kawai ya kare. Kawai.
Oh, Malam Danjuma, wallahi kai ka cuce ni, ka san da abin nan baka ban labari ba, ai kai amini na.
Na ce ka fita sha'aninta.
To shikenan, an gama, an gama.
A'a, an gama.
Salamu alaikum.
Ko da ke kin taɓa yin magana cewa kina biɗan yariya wanda za ta taya ƴarki Saude aikace-aikacen gida.
Kwarai kuwa haka ne.
Wannan yariyan amana take a wurina bayan rasuwar iyayenta. Ni ma zan baki ita amana tsakani da Allah.
Ni ma na ɗau alkawari zan riƙa ta kamar yadda na haifa.
Nan ma gidanki ne. Kin ji? Saude! Saude, lafiya? Ke, yi min magana, lafiya?
Ma, wannan ni da ya zane da raina. Da farin cikin Laila kawai ta
Lafiya kake kuwa? Eh? Ya da kina, eh? Ya da Mayya. Ya isa, ya isa, ya isa, mu je sake.
Komai dai daga Allah, ka gani ko? To, abin da kenan dai.
Amma shi bai gyara ba, gyara ba sam.
To, amma mun da jarraba. Ka gani ko? Mun jarraba ya so mu ga yanda Yawwa.
gaya abin ko. Haji Shu'aibu, kaga wannan aiki da kamata yi mun gama shi tuni.
To, Haji Lawal. Haji Lawal, ai kaga kai ne, domin da na ce ka zo gida, wallahi na yi zaman jiranka ba ka zo ba. Sa'an na doki mota na bi ka inda na tsammani zan ganka ban same ka ba.
Haji Shu'aibu, na shigo har cikin gida. Wato da na zo, irin halin nan da na zo na iske, sai raina ya ɓata sai na fita. To fita na ma ne na hadu da shi, me yake da suna, Haji Kallamu yana shigowa.
To, ai wannan mun saba yi wallahi. Mun saba yanzu, wato tun da ƙarfi ya koma hannunta, wato da wannan ciwo ta tari ta dame ni, wato yadda muke zaman kenan.
Haji Shu'aibu, kaga kai ne namiji.
Haka.
Kai ka aure ta, ko ba gane ba, bai kamata ka sake irin haka ba. Ka gani da yake Ban son aikin mata. Shi sa sai na doki aikin na sa hannu ita matata Zinaru tana suna aiki tare. Amma ko da yake na ba ta aikin, bai kamata ta yi min abu irin haka ba. Saboda haka ina son ka sa hankali ƙwarai.
Haji Lawal.
Ina jin ka.
Wallahi na ji daɗin maganan ga da kai. Amma tun da ka yi wannan magana, wallahi to ni ma na san matakin da zan doki. Wallahi na gode sosai kuwa. Na gode sosai. Na gode sosai.
Na ce miki ban son kato. To zauna, ina zuwa. Wallahi sai na nuna musu abin ni takaddari ne. Ya kike kallo na? Kin taɓa gama da na? Sai kin ne yau.
Ke, har yanzu bai gama wanke-wanken ba. Ni nake ki wanke-wanken nan wanda yake abin da yake cikin.
Laila. Laila. Ke Laila. Kayan da ke baya ka wanke na wa ya wanke? Sannan daki da cikin gida duka wa ya share? Ki ci abinci? Ga wannan. Je ki ɗauki abin nan ruwa ki sai abinci ki ci. Kin ji? Sannan ki je ki. Nafi! Nafi!
Na'am, Alhaji. Ina zuwa. Alhaji, gani.
Nafisa, kin manta cewa ma'aiki Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wai kullukum ra'i wa kullukum mas'ul?
Wato dukkanmu masu kiwo ne, kuma za a tambaye mu abin da aka ba mu kiwo.
Na gode. Sa'annan na biyu, kin san Allah da kanshi ya ce cikin Alkur'ani mai girma, ya ce kullu nafsin za'iqatul maut.
Wato kowane rai zai dandani mutuwa.
Yawwa, shukran. Wato bayan kowa ya mutu, Allah zai wa kowa hisabi, ya kuma tambaye mu ya muka yi da abin da ya ba mu kiwo.
Alhaji, wannan maganar taka ta shige min duhu fa.
Inda maganar wato amanar da Malam Kallama ya zo ya bar mana.
Shin wai me aka yi wa Laila?
Wato tun bayan sallar asuba da yaron nan ta kama aikace-aikacen gida, shi na ce har yanzu ga rana ta saya ba ta ci abinci ba. Sannan ga shi an zo an shirga mata wasu kayan kwanuka. Abin da nake son ki sani, Nafisa, shine jinin da ke jikinmu shi na a jikinta. Sa'annan kuma yarmu Saude ba ta fi ta da komai ba.
Domin Allah da ya halicci Saude, shi ne Allah ya halicci Laila.
Yanzu me kake son a yi?
Abin da nake so da ke yanzu nan shine na ce Laila ta je ta ci abinci. To shi Saude ta fito ta zo ta karasa da wanke kwanukan nan.
To na ji Alhaji, na gode. Allah ya huci zuciyanka. An gama.
To, shikenan. Ni zan tafi.
To Alhaji, sai ka dawo. Saude! Saude! Ba ki ji ina kiranki? Saude! Wannan yaron lafiya.
Alhaji, sannu da zuwa.
Yawwa, sannu da gida.
Lafiya Alhaji. Ban taɓa ganin ka shigo gidan nan cikin irin wannan hali ba. Wallahi har ka sa raina ya baci.
Wato wai na je wurin mahaifiyana game da zancen nan da muka. Haka kawai na je ana daura aure ita yariyar nan da za a bani ba tare da sani na ba.
Alhaji, hankuri za ka yi, domin ta zo gidan nan neman ka baka nan. Na san ko maganan da ya kawo ta kenan.
Amma ai ya kamata ta shawarce ni.
Alhaji, kaka nuna damuwanka game da wannan auren. Domin ni na yi matuƙar farin ciki da auren nan.
Duba, in sun zo ki ce na
Alhaji, don Allah ka tsaya.
Ki ce na fita.
Ana kwanan tilas wata rana. Ana kwanan tilas wata rana. Ana kwanan tabarma babu balle gado.
Ke ta rana, yau zance ya saura gare ki, tunda Allah ya sa mun kawo ki a ɗakin mijinki. Na wani nasiya da nake da shi da zan baki, shi da ki wa sarakunni ki ladabi da biyayya. Ke kuma Hajiya Samira, ga amana an kawo miki. Domin haka ke ta rana, Allah ya sa ke ce karama, sai ki bi ta da ladabi da biyayya.
Allah ya isa.
Me?
Na ce Allah ya isa. Wai shin bari in tambaye ki, wa ma ya gayyace ki zuwa gidan nan da ba da mugun shawara? Ni masacan.
Hajiya Maryam, ba Allah na faɗi laifi?
Ta ce ki yi waje. Wuce.
Haka ne.
Yi nan. Wuce a ga ƙeyanki. Wuce kuma ku bi ta. Ga tukuicinku. Ga shi. Ku yi gaba.
To ke ta rana, ji nan, buɗe kunnuwanki ki ji da kyau. Ai kin san sallah yana da farilla da sunna. Aka aure ma na da farillan shi da sunnan shi. Amma so nake ki riƙa sunnan nan na aure da kyau. Ai kin san akwai mata nan alkarya, amma duk da aka Hajiya bata ga kowa ba, ta je ta ɗauko ki a can kauyenku. Saboda shi nake gaya miki, kada ki bari walan Hajiya ya je a banza. Fahimti? In ji Turawa, is that clear? Hajiya Maryam, Over to you.
Thank you. To ke ta rana, ai dai kin ji magana da Zinaru ta yi ko? Ba an kawo ki ne don ki ci ki kwana ba. An kawo ki ne don ki hayayyafa. Shi yasa in Alhaji ya nemi na safe, Afternoon, In ya nemi na dare ma, duk yana cikin sunnan Annabi.
give am. ki bashi. give am, domin
Kin ji ko? To mu dai za mu. Kada ki manta fa.
Sunna o.
Taso Zinaru, mu tafi gida. Dai mun yi wanda Annabi ya ce.
Wallahi.
Ghana Hausa Television, wurin nuna fim da al'adun gargajiya.